Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wani malamin makaranta ɗan asalin ƙaramar hukumar Mani ta jihar mai suna Laminu Saminu da take zargi da kashe abokinsa bayan da ya kawo mashi ziyara a gidansa. Mai magana da yawun rundunar, SP Gambo Isa, ya sanar da hakan ga manema labarai a yayin da yake gabatar da wanda ake zargi a gabansu a hedikwatar rundunar da ke Katsina. SP Isa ya ce marigayin wanda aka kashe jami'in rundunar Civil Defense ne mai mukamin mataimakin sufritanda, kuma ya ziyarci gidan wanda ya kashe shi ɗin ne domin ya gan shi bayan da ya kira wayar sa bai ɗauka ba.
Wannan bawan Allah ma'aikaci abokin wannan ne, tare suke makarantar su ɗaya, suna karatun digiri a Federal College of Education Katsina, ajin su ɗaya tare suke. Ya bubbuga masa waya bai same shi ba, kuma wannan ya sa ya je gida. A faɗarsa yadda ya magana ya ce wannan shine zuwa kusan na uku ko na huɗu da ya kai masa ziyara. Da ya je gida ya ce na buga ma waya ban same ka ba, shi yasa na biyo baya in ga ko lafiya. Ya ce lafiya lau, wayar sa na sa ta caji ne. Ya ma je ya ɗauko wayar.
Isa ya ci gaba da cewa a yayin da suka isa gidan da ya ce ya kama wani abokinsa haya, sai ya bar Sanusi Bawa da nufin zai je ya nemo masu abinci, inda ya je neman abincin bai samo ba, sai ya yanke shawarar bari ya kai mashi fura.
Da ya je gida bai samu abinci ba, sai ya je kasuwa ya siyo fura. Daga nan sai wata zuciya ta raya masa cewa bara ya kashe shi domin ya ɗauke wannan mota. Haka aka yi, ya je wannan abin da kuke gani guba ce da ake sawa ɓera, rat poison. Ya zo ya tittile a cikin fura ya bashi ya sha.
Kakakin rundunar 'yan sandan ya ce a lokacin da suka samu kama wannan mutum bayan gudanar da bincike, ya amsa cewa lallai shi ya kashe abokin nasa, har ma ya kai su inda ya jefa gawar a cikin rijiya. An dai samu nasarar kama Laminu ne a inda yake yunkurin mallake motar abokin nashi bayan da ya kirawo matar mamacin ya faɗa mata cewa jami'an kwastan sun kama mota, don haka ta duba mashi takardunta zai zo ya amsa. Ita kuma matar ta sanar da 'yan sanda abin da ke faruwa, inda daga nan ne suka samu nasarar kama shi.
Aka rufe sai muka shiga cikin gida.
A yayin da ake mashi tambayoyi ya faɗi cewa ya kashe abokin nasa ne don yana son ya mallaki motarsa.
Wallahi.
Wataƙila inda ka ce ya baka motar ma zai iya ɗauka ya baka.
Gaskiya ne.
Tambayar ka nake yi, sabida mota yanzu ka kashe shi.
Gaskiya. Wallahi.
To me za ka yi da motar? Me za ka yi da ita? Me kai nufi da ka kashe shi ka yi da motar? Ka ansa mana.
Ni ba wai don in saida ba ranka ya daɗe.
Don kai ma ka ringa hawa kana haya?
Wa'iyyazu billahi.
Na'am?
Shi dai marigayi Sanusi Bawa aboki ne ga wannan mutum da ya kashe shi, kuma makarantarsu ɗaya a inda suke karatun digiri a ajin ƙarshe a kwalejin ilimi ta tarayya wato FCE da ke Katsina.
Me kai niyya za ka yi da motar? Ai dai motar.
Ismail Abba daga nan Jakadiya.